الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 20 ga watan Ramadan, hijiran Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1445, wanda ya daidai da 30 ga watan March a shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma, Suratul Ma'ida, aya ta 96. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: uhilla lakum saydul bahri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أحل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسيارة، وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما، واتقوا الله الذي إليه تحشرون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, an halatta muku abin farauta na ruwa, namu dabbobin ruwa kenan, da abincin cikin ruwa, domin ya zama jin daɗi gare ku da kuma matafiya. Wato in mutane suna kan tafiya, abincin ruwa duka halattacce ne gare su. Amma an haramta muku dukkan farautan abin da yake dabban tudu, matuƙan kuna cikin ihrami ko matuƙan kuna cikin wajen da yake harami ne. Ku ji tsoron Allahn da zuwa gare shi za a tashe ku, watan wajen shi za ku koma. Bayan Allah subhanahu wataala ya yi mana bayanin hukunce-hukuncen farautan dabbobin tudu da haramcin haka, to ya buɗe mana ƙofa saboda rahamarsa da jin kansa akan dabbobi da suke na ruwa. Watan duk dabbar da take ta ruwa ce, to ita ta halatta a farauce ta, ta halatta a farauta, ta halatta a ci ga wanda yake cikin ihrami. To mun sani dabbobin ruwa wanda rayuwansu cikin ruwa ne babu ishkali a kansu, wato wanda a ruwa suke rayuwansu gaba ɗaya, kifaye, babu saɓani. To amma akwai nau'o'in dabbobin ruwa wanda kuma sukan iya rayuwa a tudu. Ko dabbar ruwa ne amma yakan iya fitowa tudu ya ɗan yi rayuwa, ko da dai wani zai iya rayuwa mai tsawo, wani kuma rayuwa kaɗan yake iya yi a tudu. To waɗannan malamai sun yi saɓani a cikinsu, amma dai ƙauli mafi rinjaye shine dabbar ruwan da yake rayuwa a tudu to baya cikin wannan halaccin, wato shi an cire shi, baya cikin abin da aka halatta, ko da yake wasu sun tafi akan cewa shi ma halattacce ne. Sannan akwai dabbobin ruwa wanda suke da sunayen dabbobin tudu haramtattu: aladar ruwa, aladar ruwa, karar ruwa, ko suna da sunaye, sunan ruwa ne amma suna da sunaye irin na dabbobin tudu. To wannan ƙauli mafi rinjaye shine ba haramtattu ba ne saboda wannan sunan. In an ce khinzirul ma'i, kiran shi khinzir bai mai da shi alhanzir ɗin da muka sani wannan na tudu ba.
Wannan matsala ce muhimmiya ƙwarai da gaske a cikin matsalolin fiqh, tana bayuwa zuwa ga abubuwa da yawa. Misali, daga cikin matsalolin take bayuwa zuwa gare su, sallah, salatul janazati, salatul janaza. Shin sallan janaza sallah ce? Ma Malik ya ce ba sallah ba ce. Aka ce gashi an kira ta sallah, ya ce bai ga ba ruku'u ba sujada ba. Wasu kuma sai suka ce a'a, sallah ce. To idan sallah ce, kaga za ta ɗauki sharuɗan lokutan da za a yi ta, sannan kuma dole a karanta Fatiha a cikinta. Ko la salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitabi ko? Saboda haka wannan dai wato da matsaloli da yawa wanda wannan matsalan na suna yake bayuwa a kansu. To amma dai ala kulli halin, kauli mafi rinjaye, a khinzirul ma'i ba haramtacce ba ne. Sannan kuma duk dabbobin da suke rayuwa a tudu bayan rayuwarsu a cikin ruwa, to matukan suna iya rayuwa a tudu, to su ma sun zama haramtattu, sun zama suna da hukuncin dabbobin tudu ɗin. Wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma, wannan kam mun karanta, mun yi bayani. Wattaqullaha alladhi ilayhi tuhsharun, kuma ku ji tsoron Allah da subhanahu wataala zuwa wajen shi za ku koma. Ja'ala Allahu al-ka'bata.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم.
جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد. ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Allah ya sanya maku ɗakin Ka'aba a albaital haram, watan wannan gidan maɗaukaki, abin haramtawa, abin haramtawa. Wato aka ce haramtawa yana da ma'ana biyu. A Hausa ne ma'anansa ɗaya, haramtawa kawai haramci na hanawa, amma a Larabci haramtawa yana da ma'ana biyu. Akwai haramtawa daga hurma, hurma, akwai haramtawa daga hirma, hirma. Idan haramtawa daga hurmatu ne, to yana nufin abu maɗaukaki ne. Hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum zuwa ƙarshe. Wannan tahrimin na hurma ne, abin girmamawa, abin ɗaukakawa. Akwai haramtawa daga hirma, wata an haramta, an ɗaukaka matsayinsa, shi ake nufi. Amma akwai haramtawa daga hirmatu, an haramta, an ƙasƙanta matsayinsa, kamar innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu. Da kaga waɗannan muharramai ne na hirma, an haramta su dan an ƙasƙantar da su. In aka zo masu za a ɗauki saban Allah, zai zama saban Allah. To haka anan ja'alallahu al-ka'batal baital harama, watan ɗakin da aka haramta aka girmama shi, shine ma'ana. Allah subhanahu wataala ya girmama ɗakin Ka'aba ta fuskoki da dama. Daga ciki ga yanan an haramta, kamar yadda muka faɗi jiya, ko da mutum wato me zai maka in ya shiga ɗakin Ka'aba ya zama amintacce. Sai dai hukuma, wannan ma malamai sun yi ta maganganu cewa hukuma za ta bi shi ta kamo shi, ko a'a za ta yi ta tarassud ɗinsa, a yi ta bibiyansa, ana mudayaka, ana takura rayuwansa har ya samu ya fito, sannan a yi hukuncin da za a kan shi. To dai malamai sun yi maganganu da akan wannan. Ala kulli halin dai mun yi magana mai tsawo cewa waje ne da Allah subhanahu wataala ya sa shi ya zama namuzaj na zaman lafiya, misali na wurin da yake amintacce, amintacce ta dukkan fuskoki. Qiyaman linnas, watan waje wanda yake maɗaukaki mai girma a cikin addini, abin ɗaukakawa na mutane, wato abin da mutane kai kallonsa ya zama wani abin ɗaukaka ko abin ɗaukakan addini, alama na ɗaukakan addini ga mutane. Wa shahr harama, kuma Allah subhanahu wataala ya sanya watan haram. A shahr haraman aka ambace shi shi kadai, ba a ce al-ashhurul hurum ba, to zai yana nufin watan Rajab, saboda shine Rajab al-Fard, Shine watan haram wanda yake shi kadai, ba haɗe da sauran al-ashhurul hurum guda uku, Dhulqa'ida, Dhulhajji da Muharram ba. Wal hadiya, haka hadaya, shi ma Allah subhanahu wataala ya sa shi qiyaman linnasi. Watan hadayan da kuke korowa ku yanka a Makka, shi ma wani abu ne mai girma a wajen Allah. Ga can Allah yana gaya mana: wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair, ko fadhkuru ismallahi alaiha sawaf fa idza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar kadhalika sakharnaha lakum la'allakum tashkurun. Wato ita ma budni ɗin nan wanda ake korowa dan a yanka, tunda aka koro ta dan Allah, to ta zama madaukakiya. Ga su shanu ne guda biyu, ka je ka sai ɗaya, ƙila ma 'yan biyu ne tare aka haife su, sai ka sai ɗaya ka kora ta, ka maida ta hadaya, kai mata taƙlidi, ka ɗaura mata igiya a wuya wanda zai sa a gane cewan wannan hadaya ce dan Allah. To da kayi wannan, ita ta zama abin ɗaukakawa a wajen Allah, so da an bayar da ita dan Allah. Duk da za mu gani a gaba cewa wato abubuwan suna da buƙatar natsuwa a fahimta. Wannan abin fa mushrikai suna abu makamancinsa. Suna abu makamancin, za mu gani ma ja'ala Allahu min bahiratin zuwa ƙarshe. Suna abu makamancinsa, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan ya karɓa nashi, wancan kuma bai karɓa ba, ya zama kafirci. Ko ba ga mutanen Indiya ba suna da masu bautan sanuwa suka naɗa ɗaura mata wani abu a wuya wanda da gani an san wannan sanuwan ta musamman ce, ta bauta ce, ko wanda yake wasunsu ba suna nufin sanuwan suke bauta ma ba. Za dai mu bayanin wannan, suna nufin wai sanuwar ta Allah ce, wal iyadu billah. A kawai dai dabaru ne kamar yadda muka yi ta faɗi na bokaye don su ci dukiyan jama'a. To amma wannan kaga sai Allah subhanahu wataala ya ce to da an ɗaura mata wannan ƙilada ɗin, to shikenan ta zama maɗaukakiya a wajen Allah subhanahu wataala. Ta zama maɗaukakiya a wajen Allah subhanahu wataala. Wal hadi wal qala'id dalika ta'lamu anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Wannan duka Allah ya yi ne don ku sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya. Wa anna Allah bi kulli shay'in alim, kuma Allah subhanahu wa ta'ala masani ne na komai. Saboda haka karka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ware waɗannan ya ce abin ɗaukakawa ne, ya ware waɗancan ya bar su bai ce su abin ɗaukakawa ba ne ko bai ba su irin wannan matsayin, ka ruɗe cikin hikimar Allah subhanahu wataala. Duk abin da Allah subhanahu wataala yake yi, yana yi cikin sani ne, kuma wannan daga cikin rahmar Allah, daga cikin hikiman Allah subhanahu wataala. A ga yana gaya mana a wani waje: awalam numakkin lahum haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim, ko wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batili yu'minuna wa bi ni'mati llahi yakfurun. Ba ga mun ba su gari wanda muka amintar da shi, ga yanan duk wanda yake ciki yake rayuwa yana cikin aminci, amma garuruwa ba nan ba ana tsintsintan mutane kamar dabbobi, irin dai abin da yake faruwa mu ma yanzu a ƙasar mu. Allah Ubangiji ya gaggauta kawo mana aminci. Na'am.
اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم.
I'lamu anna Allah shadidul iqab wa anna Allah ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku sani lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai tsananin ukuba ne, wa anna Allah ghafurur rahim, kuma lalle Allah subhanahu wa ta'ala mai gafara ne mai jin kai. Da yake Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya ce rahamarsa tarin jayi fushinsa. A ko a nan duk da an fara da ambatan fushin, ilamu anna Allah shadidul iqab, amma Allah subhanahu wa ta'ala sai da ya ba mu wata 'yar latifa da za mu gane rahamar tarin jayi fushin. Ya kawo sifa ta jalala guda ɗaya, ya kawo sifa ta jamala guda biyu, ya kawo sifan azaba ɗin guda ɗaya, ya kawo sifan rahaman guda biyu. Ko ilamu anna Allah shadidul iqab wa anna Allah gafurun rahimun, su guda biyu, wannan kuma guda ɗaya. Kamar dai can nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Malamai suka ce tunda suka ji wannan suka san cewa to gafarar Allah subhanahu wataala ta riga ta yi rinjaye, saboda Allah subhanahu wataala wajen gafara da rahma sai ya mai da sifofin zuwa ga kansa. Nabbi ibadi anni ana, lallai ni, wannan sifofin Allah ne.
Amma wajen azaba sai ya jinkirta, sai ya jingina wato azaban zuwa ga idafa, wa anna azabi, ya jinginta azaban da raɗaɗin shi zuwa ga azaban Allah, watan ba zuwa ga zatin Allah subhanahu wataala. To ba za ka haɗa abin da aka jingina ya zama sifa ne na zati da abin da yake sifa ne na azaban Allah subhanahu wataala na ɗaya daga cikin halittan Allah, domin azaban ma ɗaya daga cikin halittan Allah ne. Idan Allah subhanahu wataala kuma, kamar yadda malamai suke cewa, ya wadatu daga azabtar da mu, mu kuma muna buƙatan jin kansa da rahamansa. Shi ya wadatu daga azaba, in ya azabtar ba zai kare shi da komai ba subhanahu wataala. Mu kuma in yi mana rahaman da jin kan muna buƙata, zai kare mu. Dan haka muna ci gaba da magiya ga Allah ya mana abin da baya buƙata, mu muna buƙata, ya ɗauke mana abin da shi ya wadatu daga shi. Ko kuma dai shine can, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wato dai Allah subhanahu wataala mai gafara ne, mai jinƙai ne, kuma abin da ake nema daga mumini kenan ko da yaushe, wato ya sa a ran shi Allah mai gafara ne, Allah zai yafe, Allah mai jinƙai ne. Kada wani laifi ya sa ka ji tsoron Allah ba zai yafe ba. Komin girman laifinka, kar ka cire rai daga rahaman Allah, kar ka cire rai daga jinkan Allah, komin girman laifinka. Shi dai abin da ake nema abu biyu: ka daina laifin daga yanzu, kuma kar ka koma a baya a gaba. Yanzu ka daina, kuma ka yi niyyan ba za ka ƙara aikata wannan laifin ba, ka bar shi kenan. To Allah subhanahu wataala mai gafara ne. Abinda Allah subhanahu wataala baya so shine bawa yana cikin tashabbusi da laifi ya riƙa cewa yana neman gafaran Allah amma ya ƙi barin laifin. To Allah baya son wannan. Amma matukan zaka ikla'i daga laifin, ka daina nan take, sannan ka nemi gafaran Allah subhanahu wataala, komin girman laifin Allah subhanahu wataala mai iko ne akan gafartawa, kuma ana sa ran Allah subhanahu wataala ya yafe maka a wannan laifin ko ya ya kai a girma. Allah subhanahu wataala ya yafe mana laifukan mu da rahmansa da jin kansa. Na'am.
ما على الرسول إلا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون.
Ma ala rasuli illa al-balagh wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Manzo babu wani aiki akan shi sai isarwa. Allah subhanahu wataala shi kuma ya san abin da kuke bayyanawa, ya san abin da kuke ɓoyewa. Mun karanta makamanciyar wannan ayan a baya, wato abin da dai ake nufi aikin manzanni isarwa ne. Mun faɗa cewa ba ana nufin an taƙaita aikin a cikin isarwa ba, amma dai mafi girman aikinsu tsakaninsu da bayi, watan kar ka ɗauka cewa shiryarwa yana wajen manzo. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Shiryarwa na Allah ne, ko da yake shiryarwan kala biyu ne, kullum muna faɗin wannan. Akwai hidayatu dilalatin, wannan manzanni na yi, ba manzanni ba ma bayan Allah ma salihai da malamai duk suna yi. Akwai hidayatu ma'unatin, wannan aikin Allah ne, ba wanda yake yi idan ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. To a hidayatu dilalatin ita ce irin wancan wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. To dan haka komai na Allah ne. Shi manzo wajibinsa ya isar, kamar dai abin da Allah yake gaya mana, manzo fa annabi fa ya riga yayi nashi. Ma alar rasuli illa bala, annabi fa ya riga yayi nashi. Shi kuma Allah, kar ku ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira ku, kun faɗi da baki cewa kun musulunta, ya bar ku, an ba ku ganima, an yi komai tare da ku, an zauna a masallaci tare da ku, an yi komai tare da ku, ku ɗauka shi kenan ai kun wato kalmar ce nake son faɗi kalmar da ta dace saboda janabin manzon Allah ne. Wato kun yi ha'inci, inda ni da kai aka yi wa sai a ce kamar a ce ka ci banza. Ina fatan an fahimta, kamar kun yi ha'inci. To ku sani wallahu ya alamu ma tubduna wa ma taktumun. Saboda haka idan ma manzo ya isar maka da sako, ka zama ka Allah ya kiyaye jininka ta hanyar amsawa da bakinka. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah fa in qaluha asimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah. Ko Ya zama jininka an kiyaye saboda a baki ka faɗa, kana ganin kai to ai shikenan ka yi wa addini wa yau. To ka sani, wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun. Da abin da kuke bayyanawa da abin da kuke ɓoyewa, Allah ya sani, kuma Allah a lahira akan abin da kuke ɓoyewan zai maku hukunci. Wato akan abin da zukatanku suka kudurta, akan su zai maku hukunci. Saboda haka idan ma misali a zahiri kun bayyana imani, amma a haƙiƙa ba ku yi imanin ba, manzo ya isar maku, kuna ganin kaman kun tsira, to ba ku tsira ba. Mun yi bayani dai da mai tsawo akan zanadika da yanda su ma suka cika da'irar musulmi, kuma har ya zama ya tilasta wa al'ummar musulmi a wannan lokacin, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yaƙi munafukai ba a lokacinsa. Sahabbai al-khulafa'ur rashidun ba su yaƙi munafukai ba. Banu Umayya ma ba su yaƙi munafukai, Banu Abbas din ma a farkon su ba su yaƙi munafukai ba. Sai daga baya, bayan ƙarni na ɗaya ya ƙare, a kusan tsakiyar ƙarni na biyu sannan aka fara yaƙi da munafukai, saboda in ba a yaƙe su ba da sun canza addinin gaba ɗaya. Da aka ci nasara a kansu a yaƙi, sai suka ga to shikenan, bari su shigo cikin addinin su canza mana almanzumal fikriya din, su canza mana falsafan addini din, su canza ilmomin addinin, su shigar da abubuwa, har Alƙur'ani da sun sami dama da sai sun cusa wasu abubuwa. Amma dai Allah subhanahu wataala ya riga ya alƙawarin kare alƙur'anin sa, dan haka babu hanya cikin wannan. Amma komai da komai sai da suka suha, sai da ya kaiwa ka dai ga yanda al-Imam Bukhari yake cewa ko ya ciro hadisansa, wannan hadisan da ba su wuce 5,000 ba, ya ciro su daga 100,000 ingantattu da 200,000 wanda ba ingantattu ba. Kuma 100,000 ingantattun ma su ma ingantattu ne a iyakan abin da al-Imam Bukhari ya ijtihadin sa ya isa gare shi. Zai yi wani ya zo ya ce maka wannan ba su inganta ba ko wannan bai inganta ba. Don idan dalilin da zaka tabbatar da haka shine, ko da yake malamai sun ta magana akan me ake nufi da 100,000 ingantattu, amma in ba haka ba, abin da zai tabbatar maka da haka, in zaka tara duk hadisan duniya wanda suka ingantattu, in dai ba saboda bambantan hanyoyinsu ba, ai ba za ka sami hadisi 100,000 ba, ko ba haka ba? Duk hadisai ingantattu wanda malamai suka ruwaito, in za ka tara su, sai dai ka ce saboda ta hanyar ikhtilafu turuq, hadisi ɗaya za a iya ruwaitan shi ta hanya 100. Don za ka ɗauki duka wannan hanyoyi 100 ɗin, idan duk sun inganta a matsayin hadisai daban-daban, to za ka samu. Amma in ba haka ba, ɗaiɗaikun hadisai, ai ba za ka sami hadisi 100,000 ba ingantattu. Allah ya taimake mu. To saboda haka dai, wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun, da abin da kuke bayyanawa da abin da kuke ɓoyewa, Allah subhanahu wata'ala ya sani. Dan haka dan kun ga manzon Allah ya isar maku da sako, kuma bai ce wane munafiki ba ne, wane munafiki, duk da shi ma ya faɗa, amma ya faɗa cikin ilmoman da ya wasicci da su, domin ba ilimin halal da haram ba ne, ba kowane ilimi ne dole manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa kowa da kowa ba, ba dole ba ne. Ilimin da aka yi wa manzon Allah umarni ya isar, kuma ya zama isar da shi ya zama wajibi ga al'umma kowa da kowa, shine ilimin da ya zama masu wajibi cikin addininsu. Amma akwai ilimi da ya shafi ɗaiɗaiku ne, akwai ilimi da ya shafi ƙarin ɗaukaka ne, ko ƙarin ɗaukaka ne da ƙarin kusanci da Allah, kamar hadisin Mu'az ibn Jabal, yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin bazan wa mutane albishir da wannan albishir din da kai mun ba su ji daɗi? Manzon Allah ya ce kar ka fara. Gashi albishir manzon Allah ya mashi cewa duk wanda ya ce la ilaha illallah khalisan min qalbihi dakhala aljannata. Ya ce ya Rasulullahi, wannan karatun in faɗa wa mutane mana. Ya ce kar ka faɗa. Sai Mu'az ya zama bai faɗi ba sai da ya zo rasuwa ya faɗa wa mutum ɗaya biyu a babin kada ya rasu ya zama wannan ilimin ya ɓace, sai ya sanar da wannan ilimin, amma ya ƙi faɗa ɗin a cikin rayuwansa. Ko akwai wanda ma shi har wajen rasuwan ma bai faɗa ba, irin na Abu Huraira, hafiztu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'a aini wi'a aini, amma ahaduhuma faqad basustuhu wa amma al-akharu falau basustuhu laqata'tum hadha al-bal'um. Ko saboda haka har wajen rasuwan ma bai faɗa ba, ya dai ce ya ɗauko wi'a ain daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga guda ɗaya nan ya ba al'umma, guda ɗaya kuma bai isa ya faɗi ba, illa kawai kacici kacici aka yi ta yi, wasu ce ai labaran fitina ne da za su faru, wasu ce ai kaza ne da dai sauransu, amma dai shi dai bai faɗa ya ce kaza ba ne. To saboda haka akwai ilmoma da za a iya keɓe wasu da shi, amma ba su shafi asalin aƙida ko asalin ibada ba. Ba abu ne da Al'umma gaba ɗaya take buƙata ba, saboda haka za a iya keɓewa, kamar ilimin sanin munafukai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓe ilimin sanin munafukai da Huzaifatu ibn al-Yaman, saboda ilimin sanin munafukai ba zai canza komai a addinin mutane ba, ba zai ƙara ko ya rage ba. Ko shi yasa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓe shi, ya gaya mashi wane munafiki ne, wane munafiki ne, wane munafiki ne, dan ya zama idan za a yi wani kuskure, misali wanda bai sani ba cikin umara'ul mu'mini, sai zai ba da wani muƙami muhimmi na ya ake cewa strategic muƙami da wani wanda yake wannan mutumin munafiki ne, to Huzaifa ya sauri ya gaya mashi kar ya ba wannan mutumin. Misali nake yi, bai cancanta ba, saboda yana da sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa wannan mutumin munafiki ne. Ina fatan mun fahimta. Saboda haka akwai ilmoma babu shakka wanda akan keɓe wasu da shi, keɓewa saboda wannan ilimin, kamar yadda na ce, bai shafi asalin addini ba, bai shafi. Sannan akwai abin da Allah kan iya kunsawa a zuciyan bawan sai ya ilmantar da shi. Kawai Allah ya ganar da bawa wani abu, shine faham ɗin nan da zaka ji a cikin nau'o'in wahayi. A cikin nau'o'in wahayi da zaka ji akwai alfahamu. Fafahamnaha Sulaimana wa kullan ataina hukman wa ilma. Ko to wannan al-ifham ɗin nau'i ne kawai na ilmantarwa, duk da kafin bayan al-ifham ɗin ma akwai su da yawa, akwai irin su al-bayanul am, akwai su al-bayanul khas, akwai su al-ilham ɗin da sauransu. Nau'o'i ne na ilmantarwa da Allah zai iya fahimtar da bawa, irin wanda aka tambayi Sayyidina Aliyu, Allah ya kara masa yarda, cewan shin almanzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya keɓe ku da wani ilimi banda ilimin da kowa yake da shi ko ahlul baiti? Yace a'a, wallahi bai keɓe mu da komai ba, sai dai wata fahimta da Allah kan iya kunsawa a cikin zuciyan bawa, ta ya keɓe mu da wannan wata fahimta da Allah kan iya kunsawa a cikin zuciyan bawa. Yace da kuma abin da ke cikin wannan littafin nawa. Aka ce menene a cikin littafin? Yace al-aqlu wa fikakul asiru Allah yuqtala muslimun bi kafir. Sura haka akwai fahimu, Allah zai iya fahimtar da bawa wani abu, ya kunsar masa da wata fahimta ga abu ilimi ne, amma sai saboda shine man amila bima alima warrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Ko wanda ya yi aiki da abin da ya sani, sai Allah ya gadar masa ilimin abin da bai sani ba. To Allah mai iko ne ya iya in mutum ya yawaita kyautata aiki. Wasu malamai sun ce za a iya fahimtar wannan a cikin ayan, duk da ba sharaɗi ba ne, amma za a iya fahimtar wannan ma'anan a cikin faɗin Allah wattaqullaha wa yu'allimukumullahu. Ko da yake ga wanda ta fita bayyana can, in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, yaj'al lakum furqana. Saboda haka dai Allah subhanahu wataala mai iko ne ya haskaka zukatan bayi, ya sanar da su ilimin da basu sani ba a babin haskensa. Amma sharaɗin wannan ilimin shine kar ya saba da abin da ke cikin littafin Allah subhanahu wataala da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Idan ya saba, to ko menene ka fahimta, idan ya saba da littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, to dole ka aje fahimtanka ka ɗauki littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, saboda kana da isma a cikin su, baka da isma a cikin wannan fahimtar naka. Na'am.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. Allah subhanahu wataala ya ce ka faɗa masu datti da mai ƙazanta mai datti ba zai taɓa daidai da tsarkakakke tsaftatacce da daɗa ba, ko da wannan ƙazantaccen yawan shi ya burge ka. Ku ji tsoron Allah ya kuma abuta hankali, ko wannan ya zama dalilin tsiranku gobe kiyama. Nan yana gaya mana mu guji haram. Haram da halal ba za su taɓa zama abu ɗaya ba. Mu ci daga halal komin ƙanƙantansa, mu guji haram komin yawansa. Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kasratul khabith. Ko da yawan ƙazantaccen haramtacce kenan A komin yawansa, to kar ya ruɗe ka. Haka kuma ko cikin mutane ne, mutanen kirki da mutanen banza ba ɗaya ba ne. Ma'auni ba yawa ba ne, ma'auni nagarta ne. Saboda haka nagartattun mutane guda ɗaya ko biyu sun fi cikin duniya gaba ɗaya na mutanen banza. Shi yasa tsarin democracy ya kuskure a wannan wajen. Tsarin democracy ya kuskure a wannan wajen, ya yi kuskure da ya daidaita. Akwai mutanen da kansu kan jaki ne, akwai mutanen da kansu kan mala'iku ne. Wato ina nufin cikin safa'i, tashbihi ne kawai na yi ga wanda ya san tashbihi. Ina fatan mun fahimta. Akwai mutanen da za ka auna su da nauyinsu na gold a kima, akwai mutanen da ko da nauyinsu na dussa ka auna su ba su kai ba. Ko? To, idan aka ce za a yi amfani da ma'aunin ɗaya-ɗaya, ɗaya-ɗaya, da wancan mai nauyin gold, ƙuri'ansa sunanta ƙuri'ar mutum ɗaya, da wannan mai nauyin dussa, ƙuri'anta sunanta ƙuri'an mutum ɗaya, kuma kamar yadda ka sani mafi yawan mutane dussan ne. Annasu ka ibilin mi'a la tajidu fiha rahila. Ko? Ma aksara nasi lakin ma aqallahum. Allahu ya'lamu anni lam aqul fanada inni la aftahu an aini hina aftahuha ala kathirin walakin la ara ahada. Ko? Saboda haka cikin 1000 zaka sami mutum ɗaya, cikin 100 zaka sami mutum ɗaya, mutum mai ma'anan mutum. To irin wannan mutum mai ma'anan mutum, a irin su Ƙaƙa Ibn Qais ɗin wanda Sayyidina Abubakar ya taɓa da'amin jaish da suka nemi ƙarin mutum 1000, ya taɓa aika shi shi kaɗai. To irinsu in ka ɗaura su a ma'aunin mutane ɗaiɗaiku ka ce duk abu ɗaya ne, to a ƙarshe abin da za a kawo maka zai yiwu ya zama tarkace. Zai yiwu ya zama tarkace. Shi yasa yanzu irin demokradiyyar da ake yi a ƙasanmu tana cikin garari mai girma. Domin idan mutum zai je ya yankan kai in ba a gan shi ba, ya ɗibi ƙwaya ya je ya sayar, ya yi saci kuɗin gwamnati, ya bi duk hanyoyi da zai haɗa haram, zai iya zuwa da shi da bawan Allah nagartacce wanda aka san salahin shi da komai su tsaya takara, shi ya sai kujeran, wancan ya ba da naira dubu ɗai-ɗai, shi ya zo ya ba da dala dubu ɗai-ɗai. Shi kenan ya zama wanda kuka tura ya je ya wakilce ku ko ya shugabance ku, wanda ya sami kuɗin jini ne, wanda ya sami kuɗin 419 ne, wanda ya sami kuɗin damfara ne da cuta. Babu mamaki masu amfana da banditry ɗin nan, ba mamaki zuwa gaba su fito su sayi kujeru su shugabanci jama'a idan aka ci gaba da siyasa irin wannan wacce ake yi. Saboda ya wajaba al'umma su koma cikin hayyacinsu. Zaɓe yana daga cikin hanya mafi nagarta wajen samar da shugaba, amma a tabbatar hanyar da za a rage wannan matsalan shine mabiya su yi aiki da shawaran nagartattun jagorori, ba jagororin da aka shiga ɗaki aka sa labile da su ba. Nagartattun jagorori wanda suka ba da wasiya, shawara don Allah daga zuciya. Aka tabbatar, kamar yadda na taɓa faɗi, ina jin wasu shekaru kafin zaɓe, na ce duk wanda zai ce maku ku zaɓi wane, to ya rantse maku da Ƙur'ani ba biyansa aka yi ba. Ya rantse maku da Ƙur'ani ba a sa shi a ɗaki an ba shi wani abu kafin ya kwaɗaita maku. Duk malamin da zai ce maku ku zaɓi wane, matuƙan an biya shi ya zo ya ce maku ku zaɓi wane, to kwangila yake yi. In ka so ka bi maganarsa, in ka so ka bar maganarsa, amma ta kwangila ce, ba maganar Allah da annabi ba. To idan aka sami irin wannan bayan Allah nagartattu, sawa'un cikin malamai, sawa'un cikin duka nau'o'in jagori, su zama su suke baiwa mutane shawaran ga inda za su nufa, ga wanda za su zaɓa, ko ga wanda masana masu gaskiya, masu kishin al'ummansu, wanda a aikace aka ga me suka yi wa al'ummansu a garuruwansu da unguwanninsu da ƙauyukansu. To irinsu in suka ce a yi kaza, to ana sa ran ya zama Abin da suke nuni zuwa gare shi alkhairi ne. Amma kar ka zama, wato mu zama kawai a taron yuyuyu. Ya kamata ƙuri'unmu mu riƙa ba su ma'ana, saboda la yastawil khabithu wat tayyib. Kamar yadda na ce, demokradiyya duk da illolinta tana cikin mafi kyan hanyoyin da a aikace yanzu za a iya aikata adalci, amma ba perfect bace, ba perfect bace. Abin da ya hana ta zama haka shine waɗannan irin illolin. Kowane mutum daidai da kowa yake a cikin abin da za su zaɓa. Ina ganin ko su ma wanda suka fara kawo demokradiyya ɗin, su ma ba haka suka yi ba. Su ma sun yi ta hanyar wakilci, zaɓaɓɓun mutane. Akwai mutane wanda suke kiransu masu hikima. Waɗannan mutanen ba su daidaita su da sauran gama gari ba, ko ba su daidaita su da gama gari ba. Su Plato da malaminsa Socrates, da ɗalibinsa Aristotle, ba su daidaita dukkan mutane sun zama ɗaya ba. Shi yasa suke da wannan Almadinatul Fadila ɗin da menene, Aljumhuriya, wanda duka a ciki aljumhuriya, the Republican kenan ko the Republic. To ala kulli halin dai, wato abin da nake so in ce dai, mai tsafta nagartacce ba zai zama daidai da wanda ba nagartacce ba, tsarkakakke ba zai zama daidai da wanda ba tsarkakakke ba. An ce wata rana Allamatu Sharawi ya kawo wannan kisan a tafsirinsa, ya ce wata rana Abu Ja'far al-Mansur ya nemi a Muqatilu Sulaiman ya mashi nasiha. Sai ya ce, da me kake son in maka nasiha? Da abin da na gani ko da abin da na ji? To da abin da na gani dai ainul yaqin ne, abin da na ji kuma labari ne. Ya ce aka yi min nasiha da abin da ka gani. Ya ce, to ya amiral mu'mini, da ido na ɗin nan na ga mutuwan Walid ibn Abdul Malik, na ga matansa kowace ɗaya, matan shi huɗu, ta tashi da dinari fiye da dinari 80,000. Kowane dinari ɗaya fa yanzu ya kai kimanin naira 400,000 da wani abu, ko kusan 500,000 kowane dinari ɗaya. To kowace mace ta tashi da 80,000, banda gidaje da gonaki da filaye da tufafi da sauran abubuwa, banda abin da 'ya'ya suka samu. Ya ce na ga wannan. Ya ce kuma na ga Umar ibn Abdul Aziz, shi kuma ya rasu gaba ɗaya a duniya abin da ya bari dinari 18. A ciki aka yi masa likkafani da dinari 5, aka yi masa sayi wajen da za a rufe shi kabarinsa da dinari 4. Saboda haka ya rage saura dinari 9 shi magadansa suka gada. Ya ce amma da idona na ga a rana ɗaya, a rana ɗaya, a rana ɗaya na ga duka waɗannan abubuwan guda biyu. Na ga ɗan Umar ibn Abdul Aziz ya ba da dawaki da mahayansu da kayan yaƙinsu na mutum 1000, za a tafi wajen jihadi, ya ɗauki nauyi ya bayar. Na ga ɗan Walid ibn Abdul Malik yana bara. Da idona a rana guda na ga wannan. Saboda haka qul la yastawil khabithu wat tayyib. Duk wannan masu wawuran haƙƙin talakawa, yaƙi halal yaƙi haram, ba su ma cika son halal ba, sun fi son haram. Ka ji tausayinsu bayansu da shekara 5 ko 10. Ka ji tausayinsu. Na farko dai, da yawa daga cikin dukiyan wasu ne ma ke cinyewa, irin wanda aka sa irin proxies ɗin nan, irin fronts ɗin nan, suna zuwa suna juya kuɗin da sunan shi. Da ya mutu, da ran shi ma wani za su danna kuɗin, wani kuma da ya bar duniya kuɗin ya koma na 'ya'yan wani, ba 'ya'yanka ba. Ko kuma ya kai ya dankare a Turai, ƙasan Turawa ta hararen shi, bai isa ya taɓa ba, bai isa ya taɓa ba. Yana ji yana gani kuɗinsa ne, amma ba halin taɓawa. Da ya ce zai taɓa, su ce za su yi reporting ɗin shi a ƙasansu, a ƙasansa cewan ɓarawo ne. Sai dai ya bar masu su su juya, sata ta saci sata. Ko kuma ya tara gidajen Ya tara duk abin da zai tara, ciwo ya zo ya kwantar da shi. Allah ya zara albarka, ai ta wahala, sai abin da aka tara ya ƙare. Ko kuma Allah ya jarabci 'ya'yan da lalacewa da rashin tarbiyya. Don dama duk wanda aka ciyar daga haram, mawuyacin gaske ne ya zama nagartacce. Allah ya jarabce shi da rashin tarbiyya, shi kenan ya zama shaye-shaye da neman matan banza da nemo rigingimu a wajen 'yan sanda da jami'an tsaro da sauransu, da waɗannan zai ƙarar da rayuwan. A ƙasan nan an yi waɗanda da dukiyan al'umma, ba wai tatsuniya ba ce, tabbatacce ne, suke ɗaukan jirgin sama, wani jirgin sama na masu escort. A ƙasan nan ake wannan abin, ƙasan da ga mutane nan suna kwanciya za su mutu da yunwa da rashin lafiya da talauci da menene da sauran nau'o'in azaba, mutane na da dukiyan al'umma suna ɗaukan jirgi, wata jirgin na raka su. A ƙasan nan ake wannan abin. To abubuwan da ake yi ma wanda ba mu ji ba ma, a zamanin shugaban da ya wuce wancan, wani ya faɗa mun, kuma na san ba zai mun ƙarya ba, ya ce a Hilton in ka shiga akwai wata giya da suke sha sunanta Amnesty, kwalbanta $10,000 ne. Kwalban giya guda ɗaya $10,000 ne. Amma haka za a ga mutum ma zai iya shirya fati da wannan giyar, zai ma ga ana buɗe ta ana watsa ta a iska. Saboda haka duk abin da yake faruwa da mu fa mu muka jawo fa. Kuma dukiyar nan a ƙasan nan ake ɗiban su da ake waɗannan abubuwan da su. To mafi ƙarancin abin da zai faru shine ka gama tara wannan khabith ɗin, Allah ya ƙi sa albarka a ciki, don dama ba yanda Allah zai sanya albarka a cikin ƙazantacce. Saboda haka ai ta wahala a ‘ya'yan da ka tara ma kake ganin ka tara masu, inda za ka dawo duniya bayan shekara 10, ƙila sai ka sami ɗan mai girkin gidanka shi ne yake zaune yanzu a gidanka, ɗanka yana masa yaro, ɗanka ya zama yaransa, shi kuma ɗan mai girkin gidan ya zama shi ya mallaki gidan. Yana faruwa ko baya faruwa? Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyibu walau a'jabaka kathratu al-khabith. Ko yaya yawan ƙazantaccen ya baka sha'awa, ya baka mamaki, wallahi baya daidai da tsaftatacce. Am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati kal mufsidina fil ardi am naj'alu al muttaqina kal fujjar. Ba ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne. Ko yaya ko mutane suka gansu a zahiri kamar ɗaya, ba ɗaya ba ne wajen Allah. A fattaqullaha ya ulil albabi la'allakum tuflihun. In kuna da hankali to ku ji tsoron Allah, ku ciyar da 'ya'yanku daga halal, ku ci daga halal, sai Allah ya albarkaci rayuwanku, sai Allah ya albarkaci zuri'anku, sai Allah ya sanya albarka. Na faɗa a nan wajen wata rana muna tare da wani abokina, yana muna fira, sai yake labarin iyayensu, ya ce wai ka ji yadda yara yanzu duk suka koma mashaya da sauransu, suna gaban iyayensu, amma shaye-shaye da abubuwa na vices kala-kala, matsaloli. Ya ce amma mu zamanin da muke yara, iyayenmu in mun gansu sai da asuba, in mun shiga mu gaishe su da safe kan su je kasuwa, ko kuma idan ba mu bacci da wuri ba da daddare in sun dawo kasuwa mu gansu. Amma Allah ya ta da mu muka zama abin da muka zama. Ce to ai su da halal suka ciyar da ku, su da halal suka ciyar da ku. Saboda haka tunda daga halal suka ciyar da iyalinsu, to ana sa rai. Na taɓa faɗin wani abokina, ina ganin za mu haƙura haka nan da tafsir insha Allah, mu amsa abin da ya samu tambayi. Wani babban mutum, shugaban wata jami'a a India, yana bani labari, ya ce suna da jami'a ta musulunci, mu ji sunan jami'a ta musulunci, shine ma shugabanta, vice chancellor a India. Ya ce amma suna da wata matsala, sai ga yara sun haddace Alƙur'ani, sun yi ilimin addini, sun sami nau'o'in ilimi, amma sai su gama sai su zama atheists, sai su bar addini, su zama suna inkarin samuwan Allah, su zama mulhidun. Ya ce muka rasa dalili, manhajan mu ne muka ta duba manhaja muga ina aka samu matsala. Yaran nan wasu su ma suke limancin tarawihi da tahajjudi lokacin da suke jami'a, amma daga baya in sun shiga rayuwa shikenan sai su koma atheism.
Ya ce da muka nutsu sai muka ce, to wai kuɗin da muke gudanar da jami'o'in nan namu na gina jami'an da gudanar da ita da komai daga ina ne? Ya ce sai muka kuɗaɗe ne bankunan musulunci da suke Khalij, a Emirates da Bahrain da Qatar da Kuwait, ƙila da Saudi, shi dai waɗancan ƙasan ya faɗa. Ya ce su suke aiko da kuɗaɗen nan, shi kuma kuɗin wani riba ne wanda asalinsa haram ne, amma yana zuwa akwai shi, ana samun shi a cikin kuɗaɗen da bankunan musulunci ke tarawa cikin deposits ɗin mutane. Akwai wani kuɗi wanda yake wannan kuɗin bai halatta a ci ba, kamar interest ne. To bankuna kamar a nan Nigeria, ina jin lokacin shugaban bankin ƙasa da aka fara wannan abin, da aka sami irin wannan kuɗaɗen, sai ya rufe wa bankin musulunci na lokacin, ya ce sai dai a mayar CBN, bai yadda su ci ba, dan sun ce su da za su yi foundation su riƙa ciyarwa ta hanyar wannan foundation. Ya ce tunda kuɗin haram ne, me bambancin ku da conventional banks ɗin kenan? To su irin wannan kuɗin da ake tarawa sai suna tura shi ƙasashen musulmai da ƙasashen duniya, ana abubuwa na taimakon mutane. Daga ciki su sai suka yi jami'a. Ya ce to yin jami'an da wannan kuɗin sai ya sa ɗaliban jami'an suka ƙi albarka, sai yara su fita sai su koma atheism. To saboda haka wannan jan kunni ne mai ƙarfi, jan kunni ne mai ƙarfi gare mu gaba ɗaya. Wa ya sani ta haddin da muke fama da shi na banditry menene da wannan duk bala'o'an, wa ya sani ko suna da alaƙa da waɗannan abubuwa? Haka yan uwa, ka yi ƙoƙari ka ci daga halal, ka ciyar da iyalinka daga halal idan kana son albarkan zuri'a. Kar ka ɗauka wai kuɗin da kake kashewa da insurance da kake wa iyalinka da kuɗin da kake kashe masu da jami'o'in da kake kai su na musamman da sauransu, wai shine sirrin albarkansu a rayuwa ko nasaransu a rayuwa. Gaba ɗaya baya cikin wannan. Na farko shine ka ciyar da su daga halal. Dan ka ciyar da su daga halal, Allah subhanahu wataala zai masu albarka. Allah ya taimake mu. Insha Allah gobe za mu tashi
Allah ya saka.
Na to kuma ma ga tambayoyi, amma akwai wata tambaya wanda aka yi min ɗazu a text wanda nake ganin tana da muhimmanci ƙwarai. Zan fara magana a kanta. Na taɓa magana na ce idan farashi na hauhawa, mai sai da kaya a sabon farashi zai sai da kaya. Kana zuwa waje kana siyo kaya, sai ka je ka sayo mota, dala tana 1,100, tana naira 900. Baka sai da motar nan ba har dala ta koma 1,800. Idan za ka sai da motar nan a kiman 1,800 za ka yi wa motanka, saboda in ka sayar za ka canza dala ka ƙara sayo kaya. To haka fa lokacin da yake faɗi, haka lokacin da take faɗi, idan za ka yi adalci, idan ka sai kaya mota tana dala 1,800, ka sai mota dala tana naira 1,800, sai yanzu dala ta koma dubu ƙasa da 1,300. To in fa za ka siyar da naira 1,300 za ka yi wa dala lissafi, ba da kuɗin da ka sayo ba, don yanzu za ka sayar ka ƙara sayowa ne, kuma valun kayanka a dala kake kallo. Saboda muna kira ga 'yan kasuwa, domin dala da gaske tana ta sauka, amma da gaske kaya suna tafiyan, ya ake cewa tafiyan hawainiya cikin saukan. Masu saukan ma kenan, wasu suna tsaye ma sai dai a ja su da ƙarfi, suna tsaye waje ɗaya sun ki saukowa. To gaskiya wannan zalunci ne, wannan ba adalci ba ne. Wajibi ne a idan da gaske tashin dala ya sa kuka ɗaga kaya, to ya kamata saukan dala ya sa ku sauke kaya. Wannan shine adalci. Idan ba haka ba, ku azzalumai ne, sai ku yarda da sunan zalunci. Ko da yake shari'a bata hana ɗan kasuwa ya ci riba yanda yake so ba, amma shari'a ta hana double face. Lokacin da kaya ke tashi ka ce dan dala ne, lokacin da kaya kuma ya sauka ba dan dala ba ne. A shari'a bata yarda maka da wannan. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ganar da mu. Wannan ya ce mai ciki za ta iya ciyarwa idan ba ta sami damar yin azumin Ramadan ba gaba ɗaya? Na'am, za ta iya ciyarwa mana, amma a wajen malaman Malikiya bayan ta ciyar ne, in ta haihu ta gama shayarwa kuma za ta rama azumi. Wato za ta ciyar kuma za ta rama.
Wato abin da nake nufi da za ta ciyar za ta rama, idan wani lokaci in baka yi bayani sosai ba sai a ce ga zance ga magana ga fatawan da kai. Ka ga na ce bayan ta haihu ta gama shayarwa. Saboda haka abin da ake zato ta haihu ta gama shayarwa, wani shekara ya ƙara kewayowa bata samu ta rama wannan azumin ba. Ko ciki ya sa bata yi azumi ba, Ramadan ya zo ya wuce, kuma ta haihu daga baya ta ci gaba da shayarwa, wani Ramadan ya zo ya wuce. To idan Ramadan ya ƙara kewayo mata ya wuce, to za ta rama kuma za ta ciyar. Wannan ya ce mutum ne ya san shekarunsa sun wuce na sabis, sai kuma ya rage shekarun ya dan ya je sabis ɗin, ya je bautan ƙasa. Shin wannan mutumin menene hukuncinsa, me hukuncin kuɗin da yake karɓa? Ta kuɗin da yake karɓa na sabis ɗin da yake yi ne. Shekarunsa da ya rage bai kyauta ba, ya yi rashin gaskiya, ya yi ha'inci, amma kuɗin da yake karɓa na aikin da yake yi ne. Ina fatan mun fahimta. Ya yi aikin ko ya karɓi kuɗin, illa dai bai cancanci aikin ba, ya yi ha'inci, ya yi algushi wajen shiga ɗin. Allah ya taimake mu. Ina fatan an fahimce ni. Ba kuɗin, to a bari sai a rubuto, sai a rubuto. Yawwa, ba kuɗin ba kyauta ake bayarwa ba. Idan mutum aka ce duk ɗan shekara 30 ya shigo masallacin nan yau za a raba kuɗi kyauta, sai wani ɗan shekara 35 ya rage shekaru, ya ce shekaransa 30, ya shigo masallaci aka ba shi kuɗi kyauta, kaga haramun ne kai tsaye, saboda ai shi bai cancanci ba cikin waɗanda aka yi sharaɗi za a baiwa. Amma shi wannan rage shekaru ya yi dan ya aiki, sai ya yi aikin, sai aka ba shi ladan aikin. Ina fata an ɗan fahimci bambancin. To. Mutum ne ya sai sanuwa naira 400,000 ya bayar kiwo, akan idan aka shekara aka sayar za su fitar da kuɗin riba kuma za su raba tsakaninsu. Sosai ma ya halatta, ai ba wani illa a cikin wannan, ba wani illa. Wato ba da kiwo ne, shine abubuwa ɗin da zaka ji ana yin su muhaƙala, kiraba. Wato abin da yasa ba za a kira wannan kiraba ba, saboda ba kuɗin ne shi kiraba, sai dai ka ɗauki kuɗin, ainin kuɗin ka ba mutum. To amma in ka sai kayan kuɗi ka ba wani ya kiwata, cewa kuma riban da aka samu za ku amfana da shi tare, babu wani illa a ciki. Amma sai dai za ka ba da duka kayayyakin da dabban ke buƙata na kiwonta da komai da komai. Idan kuma kana so ka ɗauke shi a jir ne, shi ma ya halatta, ya zama lada za ka biya shi, zai kiwo ga abin da za ka biya shi, ko an samu ko ba a samu ba. Wannan ya ce za a iya rantsuwa da Alƙur'ani. Eh, saboda na ce malaman Hanabila sun ce za a iya rantsuwa da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To, Ƙur'ani dai maganan Allah ne subhanahu wataala. Wasu ma in suna son su taglizin rantsuwa suna sa a ɗauki Ƙur'ani saboda a nuna girman rantsuwa ɗin a yi shi. Amma ba wani nassi da ya ce za a iya rantsuwa da Alƙur'ani. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kana halifan falyahlif billah. Amma dai Qur'ani ma maganan Allah ne, maganan Allah sifan Allah ne. Saboda in mutum ya rantsuwa da Qur'ani ba zai zama irin wancan na shirka ko wani abu ba, wanda dai an yi umarni da in an yi shi shi ma ya istighfari ne. Sai dai a ce kuskure kawai. Wannan ya ce yana da iyali ba ta da lafiya tana kwance. To za ta rama azumi ne ko za ta ciyarwa? Watan ka'idar rama azumi shi da ciyarwa shi ne. Duk ciwon da ake sa ran a warke a ci gaba da rayuwa, to za a jira a warke a rama azumi. Amma ciwon da ake jin cewan wannan ciwon kamar ulcer ne, ya zama chronic, bayan da mutum zai yi da shi, to irin wannan zai ciyar.
Kaga dan shi ba a san yaushe za a rabu da wannan ciwon ba. Ko a'a, wani ciwo ne mutum yana kan magani, ciwo yake yi amma yana kan wani magani da yake sha tsawon shekaru masu yawa, dole ya sha wannan maganin a wani tsarin awoyi. To kaga wannan ma yana da lalura, zai iya ciyarwa maimakon azumi. Amma dan wani ciwo ya dan faru da kai, kana ciwon kai ko kana zazzaɓi, ana sa ran bayan kwana 2, 3, 4 sati zaka warke, to wannan abin da ya wajaba shine ka jira, idan ka warke ka rama azumi. Wai ya ce suna fita waje suna motsa jiki, to Magrib tana kamawa a wajen gari, za su iya haɗa sallah tare da isha? Eh, idan ishan ta yi, idan kun jinkirta magriban saboda gafala har isha ta yi, za ku haɗa sallah. Amma in ba haka ba, ya za a yi ku haɗa magriba da isha kawai don kun je motsa jiki? Saboda Allah, sai dai idan ishan ta yi, to sai ku haɗa magriba da isha, wannan kun zama gafalallu kuma. Allah ya kare. Wannan ya ce baban shi ya rasu, kuma tun kan ya rasu ya bar gida a ƙauye, kuma ya bar wasiyan kada a sa wannan gidan nashi na ƙauye a cikin gado. Menene matsayin musulunci? Sai dai duk wanda yake so cikin 'ya'yan shi ya zauna, in ya zo garin ya zauna a cikin gidan. Babu laifi, za a iya haka, matukan abin da ya bari ɗin nan bai istigrakin fiye da sulusi ba, ɗaya bisa ukun abin da ya bari ba. In dai bai wuce haka ba, to ba komai. Ko kuma tun a rayuwarsa ne, ko da duk abin da ma yake da shi kenan kawai, amma ba wajen rasuwa ba, da ya zo rasuwa ne ya yi wasiyan ba, tun yana da rai da lafiyansa sai ya ce na bai da wannan gidan waƙafi na iyali, ana kiran abin alwaqfu dhurri. Duk da malaman Hanafiya su ba su yadda da waƙafi ba, ba su san shi, amma suna da dalilansu. In mun sami lokaci, na ga har shida ta yi. A ko da yake su ma daga baya kuma sun zo sun yi tashabbuti da shi sosai sosai. Afwan, afwan, na haɗa matsala, ba waƙafi ne ba su yadda da shi ba. Malaman wasu malamai ne, duk da malaman Hanafiya ma sun yi magana akan nau'o'in waƙafi, to amma dai shi alwaqfu dhurri ɗin nan malaman Hanafiya da malaman Malikiyyan ma duk ba su yadda da shi ba. Wato mutum ya ce wannan waƙafi ne ga zuri'a na, ga iyalin na, matukan bayan na rasu su kaɗai za su riƙa amfani da shi. Shi waƙafi dai su suna da nau'o'in waƙafin da suka yadda da shi, ko da yake wannan ƙaulin jamhur ne shi ma a Malikiya ɗin. To mutum zai iya wannan waƙafin a taƙaice, zai iya bari ko da shi kenan masa a duniya wannan gidan, amma ba wajen rasuwa ba ne, yana da rai da lafiya zai iya ba cewa wannan gidan nasa ga yanan waƙafi ne na zuri'ansa, duk wanda yake so ya zo ya amfani da shi ya fita. Shi ne ake ce mahubus ba? Wani ya ce za a yi amfani da kilogram a abubuwan da ba a auna su da mudu kamar taliya a wajen ciyarwa kamar kafara ko zakatul fitr. Wata magana ta tuno mun wannan, wannan ya tuno mun wata magana, duk da lokaci ya ƙare amma ina so in yi ta, a bar ma wannan ba shine yafi muhimmanci ba. Wato ɗazu wani ya kira ni cewa an yi kimanta zakatul fitri da naira 10,000. Ka san da yawa daga malamai sun tafi da za a iya fitarwa da kuɗi. Yana so ya fitar da kuɗi ɗin ya aiko, duk da mafi yawan malamai sun tafi akan sai abinci. Ni ma na yarda da za a iya fitarwa da kuɗi, saboda da yawa in ka ba su abinci ba za su iya ci a wannan ranan ba. Da yawa in ka ba su mudun abinci ba za su iya samu su ci a wannan ranan ba. To ina ba da shawara ga masu organizations wanda suke harkokin taimakon mabukata, da za su tsara karɓan zakatun fitrin nan ta hanyar su karɓi accounts ɗin mutane masu buƙata ɗin, sai ya zama wanda za su bayar, za su bayar ta hannunsu, su kuma kawai za su tura wa masu bukatan, ana gobe sallah duk su tura masu a wannan kuɗin, to zai amfani. Ban san ko da masu yi ba, amma in dai babu, gaskiya abu ne da ana bukatan shi don mutane suna matsa ƙwarai matuka. Allah ya taimake mu. Sallu ala nabi karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.